العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Alhamis, 6 ga watan Rabiul Awwal, hijiriya 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan Maris na miladiya 2025, insha Allah, a wannan zawiya mai albarka ta Tijjaniya da ke Tudun Jukun Zaria, nan kwarin Dan Goma, za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin surar da muka tsaya a jiya, cikin Suratul Baqara, aya ta 240 da in kai, insha Allah arama zai karanta mana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kafin in ci gaba, a cikin gabatarwa nake cewa Rabiul Awwal, ina ga Rabiul Awwal din ya tsaya mu a rai kila saboda soyayyar manzon Allah. Allah ya kara mana son annabi. Kila mun kosa ta dawo ne ko wani abu makamancin haka. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum uluf, alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Qala hal asaytum in kutiba alaykum al-qitalu alla tuqatilu? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Falamma kutiba alayhim al-qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin. A jiya mun karanta, mun fara bayani da tafsirin wannan aya, a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, shin ba ka gani ba ko ba labarin waɗannan bai zo maka ba, waɗannan jama'an nan wanda wakilai, wasu daga cikin wakilansu, wato jagororin wannan mutanen nan wanda suka zo daga cikin Banu Isra'ila? Allah ya ce min ba'di Musa, wanda suka zo bayan wafatin Annabi Musa. Mun dan fara kawo bayani akai da Annabi Musa duk da wannan gwagwarmayar da ya yi da su gaba ɗaya, amma bayan da Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi, sai suka ci gaba da saba, wato saba wa Allah, sai su saba Allah aiko annabi, sai su saba Allah aiko annabi. Suka zo ma lokacin ne Allah subhanahu wataala ya aiko musu da su Annabi Ilyas da Yasa ɗinnan da sauransu su ɗinnan duka a bayan su Annabi Musa alaihi salam suka zo da Harun. To lokacin ne Allah yake ba wa annabi labari akan su waɗannan, tun ana magana akan wato ƙarfafawa akan aje a yaƙi dan Allah. Don haka sai a kawo musu ƙissan wasu da suka yi wani abu irin haka, dan kada su waɗanda suke a zamanin manzon Allah a lokacin da ma duk muminin da ya samu kanshi a yanzu, in ya ji irin wannan ya zama ibra, ya zama abin lura gare shi. Dama Allah yana gaya mana Alqur'ani, faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun aw yatadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah ka karanta musu kissoshi, ka biya musu kissoshi, labarai na magabata da suka wuce da abin da ya faru da su, ko don sa wato tuna su hankalta, don su ji tsoron Allah, su tsaya su yi, su san daman an karanta ana son ne mutum ya ga abin da ya gani na alkhairi.
Na sakamako mai kyau ga wanda suka yi mai kyau ya koyi, ya ga mummuna da aka yi ya saba wa wannan mummunan, kada ya yi irin shi, gudun kada ya fada wa irin wannan sakamakon. Don haka Allah sai yake ba wa manzon Allah ya faɗa wa al'umma, a karanta musu irin wannan. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, bayan Annabi Musa, iz qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka ce da wani da annabinsu. A wannan annabin, malamai suka ce shine wani annabi da Allah subhanahu ta'ala, babu nassi karara da Allah ya bayyana mana wani annabi ne wannan, amma malaman tafasir ya zo a cikin asar a gurare da yawa, kamar mai tafsirin Khazin ya ce, ya nuna cewa akwai annabi da ake ce ma annabi Ashmawi, ya ce shi ne saboda Allah ya faɗa mana cewa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Ya faɗa wa annabi cewa akwai annabawan da Allah ya bashi labari, akwai wanda bai bashi ba. Wani an faɗi sunan shi ƙarara, wani kuma kawai ba gaya mai ba, an kawo a gaya maka. Muhimmin abin shine abin da ya faru, ba shakhsiyat ba. Alqur'ani yana magana, in ba wani akwai wani muhimmin abu ba ne baya kama suna ya ce wani, sai dai ya ce maka ai kaza da kaza da aka yi, da aka yi kaza sai aka yi kaza, dan kai koyi da wannan abu, in mummuna ne dan ka guji wannan abu. Dan haka in qalu li nabiyyin lahu, yayin da suka ce da annabin su, wato shi wannan Ashmawil din, in qalu li nabiyyin lahu ba'ath lana malika, yayin da suka ce da annabin su Ashmawi a iba'as lana malika, duk da akwai aqwal, wasu ma sun ce ba wani ba shi ba ne, sun kawo wasu sunayen da haka suka ce iba'as lana malika, amma magana mafi shahara shine wannan Ashmawil din. Iba'as lana malikan, ka aiko mana, wato ka roƙa mana Allah ya sanya mana jagora, shugaba, sarki a cikin mu, nuqatil fi sabilillah, dan mu je mu yaƙi dan Allah. Abin da ya faru da yasa har suka yi wannan shine, dama sun kasance wato a jagoranci, ko da akwai annabi a cikinsu, ana adalcin barwa kowa aikinsa a lokacin. Sai ya zama na su an kaddarta cewa a cikinsu sarakuna su ne jagororinsu a wajen yaƙi da abubuwa na shu'un na mulki. Annabi ko da yana nan, sai dai ya zama shine mai wato za a sauko mai da wahayi, in wani abu ya taso sarki ya zo wajen shi da sauransu. Amma dai akwai sarki mai suna sarki wanda yake mulkansu, wanda ke lura da lamura na shugabanci da jagoranci da yaƙoƙa da sauransu a cikinsu, wanda suke wato binsa. To don haka da suka saba wa Allah bayan Annabi Musa ya tafi, su saba, a aiko wancan annabi a ƙara tunatar da su, su ƙara sabawa, su annabi Ilyas da Yasa ɗin nan duka da sauran wasu annabawan ma da yawa. To sai ya zamana a lokacin suka zo suna wannan barnan, har Allah ya wato kawo wasu mutane da suka zo suna yakan su, wasu Amalika, wasu mutane ne, su ne wato mutanen Jaluta kenan. Wasu mutane ne kaman ka ce su ne Turawa suke ce ma giants ɗin nan. Giants, wato wasu mutane ne amma ba kaman mutane ba, kaman jikokin Samudawa. Samudawa zaka ce zaka gan su mutane ne masu ƙarfi da girma da tsawo. In irin su da za a kawo irin su guda ɗaya a nan yanzu, sai ka gan shi ya ɗan fi mu tsawo, ya fi mu komai, sai ga irin shi sai ya zama abun kallo. To irin wannan mutane sai aka sallaba wa Banu Isra'ila saboda sabawansu ga Allah subhanahu wataala, sun sassaba wa dokokin Allah. Wannan mutanen suka yi ta yakan su, suna kashe su, suna karkashe su, suna fuffuta, suna wato zuwa su ribace su, su tashe su daga garuruwansu, ana taba garuruwansu haka. Shine a lokacin suka ga abin nan yayi yawa, abin nan yayi yawa, sai suka zo wajen wannan annabin Ashmawil din, wanda ko shi din ma a lokacin an ce sai da ta kai duk wani tsatso wanda ke da tsatson, wanda ke da jinin annabawa a cikin su, sai da aka ribace shi, aka kama shi wajen yaƙi, aka dinga kakkame su. An ce sai da aka kama ƴaƴa tsakanin ƴaƴa da aka kakkame musu na nubuwa, sai da aka kama kusan mutum 440 kawai na wannan kawai, wanda su waɗannan inda suna nan su ake tunanin su ne jikoki ko baya ko jikokin waɗannan asalin Banu Isra'ila ɗin. Don haka da wannan abin yayi yawa, shine sai suka zo suna tambayan wannan annabi Ashmawil, suka ce da shi, Ud'u lana rabba, qalu lil nabiyyin lahu ud'u lana rabbaka. Na'am, qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan, ib'ath lana malikan, ka aiko mana mana, wato ka roƙa mana Ubangiji ya aiko mana da wani jagora, wani shugaba, sarki da zai jagoranci mu, saboda ba za mu iya zuwa yaƙi babu jagora ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wannan, ya gaya mana cewa ashe jagoranci yana da muhimmanci a komai. Kada a tafi haka nan kawai, ya zama akwai wanda yake jagoranta abu. Kada gida ya zama babu jagora, ya zama na kawai gida kowa zai, yaro zai yanda ya so, mata ta yanda ta so, miji duk da shi ne jagora amma shi ma ya zama na kawai ba wani shawara da yake, kawai shi kenan komai babu tsari. Kada ya zama haka. Kada anguwa ta zama babu jagoranci anguwa, kowa zai yi abin da ya ga dama, ba wanda ya sai tanka masa. Kada anguwa ya zama haka. Kada gari ya zama haka. Kai ko tafiya kuke ku uku aka ce ku ce to wane kai ne jagoran mu a wannan tafiya na riƙon ƙwarya nan zuwa lokaci kaza, kai ne wakilin mu. Yana da kyau sosai, akwai albarka a ciki. Saboda mene? Ai da sun ga dama da za su iya, ba da muhimmancin jagoranci ba sai su haɗa kansu su tafi yaƙin. Ma suka ce ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ai mutanen nan fa da suka addabe mu suka ishe mu, kawai mu yanzu ka roƙa mana Allah ya aiko mana da manzo annabi ya zo kawai, da wani sarki afwan, a matsayin ka na annabi ya zo kawai ya je a ya jagorance mu je mu yaki waɗannan mutanen. Sai ya ce da su a wato qala hal asaitum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu. Shin kun tabbatar, kada fa kun tabbatar cewa za ku yi yaƙin nan in roƙi Allah? Kada in zo fa in roƙi Ubangiji kuma ku zo ku saba wa Allah ku yin yaƙin nan, kamar yadda mutanen Annabi Isa suka yi, suka ce wato ka roƙa mana Ubangiji ya aiko mana da abinci ko daga wani da wani wato ko wato ya yake da zuwa ma'ida minas sama. Ya ce Allah ya ce da su to ni zan aiko da shi. Duk amma duk wanda ya saba gashi nan ba dai kun roƙa ba kun ce a aiko da shi ba dan ya zama muku aya ba, shikenan Allah zai sauko da shi. Amma duk wanda ya saba to wallahi za a masa azabar da ba a taɓa wani irin ta ba, ya zama kansa. To su ma irin wannan annabi sai yake ce musu kada fa a roƙo muku kuma a kawo shugaba ku ki mai biyayya. Sai suka ce qala hal qad yata hal asaytum in kutiba alaykum qitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah. Sai suka ce a wa ma lana, me ke gare mu, me yasa mu ko me yasa ba za mu yi yaƙi dan Allah ba, me yasa ba za mu je za mu ƙi yin yaƙin nan in aka ba mu dama aka aiko sarki? Wa kad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, ya za a yi ba za mu je mu yaƙin nan ba dan Allah, alhalin ma mu da an fitar da mu daga cikin gidajenmu da 'ya'yanmu. Abin nufi su waɗanda suke magana suna nan a garinsu, amma sun lura cewa abin nan fa yana ta faruwa da garuruwa, gashi nan ana ta ɗauki da ɗaya. Bahaushe ya ce in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ko ka yayyafa mana naka ruwa, haka ne? To ka nemi mafita. Wato abin nufi a nan, kada mu ma yau, wannan ƙaramin misali ne, mu ma yau kar ka ga ana abu Zamfara, Sokoto, Palestine, wani abu, wani guri, Birnin Gwari ko wani abu, ka ce wai a ai kai kana tsakiyar garin Zaria ne ko kana tsakiyar garin Kaduna ne, ba wani abu, baka damu ba, ba za ka yi addu'a Allah ya kawo mafita ba, jagora ne kai, ba za ka tashi kai abin da ya dace a samu mafita ba. Duk irin wannan, duk matakin da ya kamata ka ɗauka a matakin ka ba za ka iya yi ba, dan kowa na da irin nashi gudunmawar. Mafi ƙarancin abin da za ka iya yi in baka da duk abin da baka da iko, kai addu'a. Kar ka ce a kai ba za ka yi ba, saboda wannan abin in ya gama cin can wallahi zai zo ya cika. To shi yasa suka ce ya umma na Allah nuqatila fi sabilillah, ya ba za mu kashe ba za mu je mu yaki dan Allah ba, mu taimaki kawunan mu, mu tabbatar da gaskiya da adalci wanda Allah yake so. Alhalin wa kad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, ga yan uwanmu nan duk ana fitar da su, ana kashe su, ana ribace mana ƴaƴa da wato tsatsan mu gaba ɗaya zai ƙare. Sai wato suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabi falamma kutiba alaihimul qitalu, amma yayin da aka kaddarta musu wannan yaƙin, tawallau illa qalilan minhum. Yace Kawai sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga cikin su. Wallahu alimun bi zalimin. Za mu zo mu ji ta yaya wannan 'yan kaɗan din suka gudu. An dai zai yaƙi, 'yan kaɗan suka tsaya, sauran duk suka gudu. Me ya faru, ya aka yi duk suka gudu? Za mu zo mu ji a ayoyin gaba. Sai Allah yake cewa tawallahu, suka juya baya, illa qalilan minhum, sai dai 'yan kaɗan daga cikin su. Wallahu alimun bizzalimin. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala masani ne game da azzalimai, wato abin da suke aikatawa. Allah masani ne game da waɗanda suka zalunci kansu. Mun sha kawo nan cewa malaman tafasir suna cewa idan kaga zulmu ya zo a gurare da yawa, yana ɗaukan wasu ma'anoni, amma yakan ɗaukan zunubi, zaluntan kai. Kuma akan cewa ɗan adam a ce mai azzalimi ya zalunci kansa, saboda wanda ya yi laifi baya cutar da Allah da komai. Kamar yadda in ka bi Allah baka ƙara wa Allah komai, kanka zaka amfana. Haka in ka saba wa Allah, to kanka ka zalunta. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimuna. Haka zaka Allah yana faɗa. Zulmu yana zuwa kuma da ma'anar shirka kuma a wasu guraren. Don haka sai Allah ya ce to wallahu alimun bi zalimin. To tabbas Allah shine masani, Allah masani ne game da waɗanda suka zalunci kawunan su, suka juya baya a wajen yaƙin nan, ba su tsaya a yi wannan yaƙin da su ba. Na.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala lahum nabiyyu, sai wannan annabin nasu ya ce da su, sai annabin su ya ce da su, wato inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. Hakika abin da kuka nema ya samu, Allah ya aiko muku da Taluta a matsayin sarki. Kawai sai suka ce wato qalu anna yakunu lahu mulku alaina, ta yaya zai zama yana da, wato ta yaya zai mulke mu shi wannan Taluta din, ta yaya mulki zai zama gare shi, ta ina? Wa nahnu menene anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahqqu bil mulki minhu, ta yaya zai zama yana da jagoshi mulki akan mu, wa nahnu ahqqu bil mulki minhu, al'alim mu muka fi cancanta da mu mulki akan sa. Walam yuta sa'atan min al-mal, kuma shi gashi ba a bashi wani yalwa arziki ba, shi ba mai kuɗi ba, talaka da shi, ya za a ce shine sarkin mu? Sai annabin ya ce da su qala inna Allah safahu alaikum, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya zaɓe shi akan ku, wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi, kuma ya ƙara masa fifiko da yalwa a cikin ilimi da kuma ƙiran jikinsa da ƙarfi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah ya ce kuma Allah shi ya ga dama ya yi haka domin shi ke ba da mulkinsa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, kuma lalle Allah mai yalwa ne, yalwataccen wato arziki ne, wato alimun kuma masani ne, sani ba irin namu ba. A wannan aya abin da ya faru a baya, sun nemi a roƙa musu Allah ya kawo annabi. Da Allah ya tashi sai ya jarabce su da wani abu. Shi dama wancan Jalut ɗin da shi da Amalika suna zuwa suna yaƙansu, kuma suna da ƙarfi, suna da ƙarfin jama'a da mulki da sauransu. Da haka yanzu ana son a yaƙe su, ana neman sarki, kuma Allah ya nuna maka cewa wanda ya cancanta shi za a sa. Babu maganan wane ne ko wane, wanda ya cancanta, cancanta a komai shine abin lura.
Wanda zai iya abu ya cancanta ya abu, shi ya kamata a bamawa, ba wai dan wane ba ne ko jinin wane ba ne ko yana da kaza ba. Dan haka sai shine Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa manzon Allah abin da aka yi, ya ce wa qala lahum nabiyyu, sai annabin su ya ce da su, wannan annabi Ashmawil din ya ce da su, inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika, hakika fa Allah ya aiko da Taluta ya zama sarki a gare ku. Wannan Talut din shi ma daga cikin su yake, banu Isra'il. Amma wato kamar yadda malaman tafasir suka kawo, ainihin sunansa shine Shawil bin Qais. Shi Taluta kenan, ainihin sunansa kenan Shawil bin Qais. To shi Shawil Talut ya kasance daga cikin tsatsan banu Isra'ila. Mun san cewa ai ƴaƴan annabi Yaqub su ne a wato da wannan sunan tun daga wato a su Yahuza da su Lawi, ga sunan gaba ɗayansu su 10 ɗin nan. To shi wannan Talut ɗin ya kasance daga cikin ‘'ya'yan ko jikokin Bunyamin ne, wannan ɗan uwan nan na annabi Yusuf, wanda bayan an kama ko kuma bayan sun jefa annabi Yusuf a rijiya da Allah ya kaddara wato komai da abin da ya faru ɗin nan har aka kai shi can Misra da ya zama sarki daga baya, ɗan uwan nan da ya riƙe ɗin nan ya sanya wannan abun awan nan a cikin na ɗan uwansa, har ya zo ya saboda ya amfani da wannan ya riƙe ɗan uwansa yake gaya masa cewa ni ne ɗan uwanka Yusuf ɗin nan. Har dai duk wannan, to wannan ɗan uwan nasa shine Bunyamin ɗin nan. To Bunyamin shine muke cewa Bilyamin ko? To shine Bunyamin. Wannan Taluta yana daga cikin tsatsansa ne. Don haka kuma tsatsansa ba sa cikin waɗanda suke ake ba wa mulki a tsawon zamani tun daga zamaninsu zuwa wannan lokacin. Sannan baya cikin waɗanda wato ‘'ya'yansa ko jikokinsa ba sa cikin waɗanda ake ba wa nubuwa kuma, saboda a bayansu sai abin ya zamana sananne a cikin banu Isra'ila. ‘'Ya'yan Lawi, babban ɗan uwansu ɗin nan wanda yake ta magana sanda za a sa annabi Musa, annabi Yusuf a rijiya, ya ce suka ce su kashe shi, ya ce la taqtulu wa alqu fi gayabati jubbi ko yaltaqituhu sayyaratu Ba'du sayyara.
بعد السيارة.
Ya ce a kisa kan abu yayi muni, kar ku kashe shi dai a yi dai a jefa a rijiya. To shi wannan din aka ce tsatsansa ne duk wannan annabawan da suka zo bayan annabi Musa, aka ce duk daga cikin su ne Allah subhanahu ta'ala yake fitar da su. Sai ya zama ne sai abin ya san kawai sai ana kiran su ma su ne wato tsatsan annabta, sai aka raba abu tsakanin su. Shi kuma 'ya'yan Yahuda, shi kuma su ne idan sarki duk yadda wani sarauta an riga an mika musu. To shi kuma wannan Talut ɗin, Shawil bin Qais, baya daga cikinsu. Don haka kuma a lokacin gashi talaka, baya da kuɗi, bal ma wasu malamai sun ce wa dibag yake yi, wato kaman geme fata yake yi, aikinsa kenan. Wasu suka ce ma mai shayar da ruwa ne, mai ban ruwa ne, ko ban ruwa ga dabbobi ko ga ciyayi, duka dai Allah su shayar da dabbobi na wato wanda zai yi a biya ci kuɗi ko kuma na tsirrai, duka dai Allahu a'lamu, sun ce dai mai shayarwa ne. Mai aiki irin aikinsa da ana sa nuna maka ƙaramin abu yake yi, ba wani abu a lura ba ne da shi ba ne al'umma wanda za a ce wato ake ganin shi da mai kuɗi, shi mai kuɗi ne ko wani abu. Dan haka shi talaka ne. To shi da ya taho, amma Allah ya ba shi wani irin kira irin na waɗancan mutanen, yana da ƙarfi, yana da basira da ilimin sanin wato yaƙi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara shi wannan din shi zai ba mawa. Shine an ce ya taho, jakin shi ne ma ya bace wata rana, ya taho yana nema tare da wani yaro, sai yaro ya bashi shawara ya ce masa sun zo wajen gidan wannan Ashmawil din annabin Allah. Dama a shi annabin Allah da Allah ya gaya masa cewa inna Allah kad ba'asa lakum taluta malika ɗin nan, ya ce Allah ya sanya Taluta ya zama sarki a kan ku, a gare ku. Sai Allah ya nemi Allah ya bashi ayoyi ta yadda zai gane wannan Talut din tunda bai san shi ba. Sai aka bashi wani sanda dogo, aka ce to duk wanda ya zo ya gwada shi ga tsawon shi ya kai daidai da wannan sandan, to shi ne.
Sannan akwai wani, sai aka ba shi wani kamar wani abu kamar ƙwarya da mai a ciki, aka ce in dai wannan ya zo to man nan zai yaɗu daga cikin ƙwaryar nan gaba ɗaya. Shikenan yana zaune kawai sai Taluta ya shigo yana tambaya da Allah ba a ga musu jakin su ba a nan kaza kaza. Wasu ma suka ce jakin na mahaifinsa ne. Yana zuwa annabin Allah Ashmawi kawai sai ya ga wannan alamomin sun bayyana, ya ga wannan man yana ta yaɗuwa, yana naso a cikin wannan abin. Sai ya ɗauko sandan ya gwada shi, sai ya ga shi ne kawai ya yi sauri ya shafa masa kai da wannan abin nan ɗin da aka umurce shi, kuma ya zo ya ce masa, ya gaya masa, lalle kai ne nan fa sarkin da Allah ya aiko, kai za ka jagoranci bani Isra'ila a je a yaƙi waɗancan su Jalutu. Sai ya tsaya yana mamaki shi ma, ya ce ta yaya ni ɗin nan ni ne Allah ya zaɓe ni? Aka ce, ya ce mai tabbas. Me alamomi? Ya nuna masa ga waɗannan alamomi. Ya ce sannan alama na ƙarshe, dabbar da kake nema in ka koma gida za ka je ka samu mahaifinka ya riga ya gan shi. Yana komawa ko ya ga haka aka yi. To su kuma banu Isra'ila sai aka gaya musu inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Dan haka ana gaya musu sai suka bincike kan Taluta, sai suka same shi a haka, shi ba dan gidan annabta ba, ba dan gidan sarauta ba, kuma shi ba mai kuɗi ba, talaka, kuma sarauta na buƙatar kuɗi. Sai suka ce to a'a, anna yakunu lahu mulku alaina, ta ya za a bashi mulki, ta ya za a ya zama yana da mulki akan mu, ya za a ya zama sarkin mu, wa nahnu ahqqu bil mulki minhu, alhalin mu ga mu nan. Su ƴaƴan Lawi suna cewa ga sunan su, kuma ƴaƴan Yahuda suna cewa su ne ga sunan, su ne aka sani da ake aiko sarakuna a cikin su da suka gabata, ya za a yi a ɗauko wani bare a bashi? Walam yuta su'atan min almal, suka ce kuma bugu da ƙari ma, bayan ma shi ba wannan tsatsan jinin daga cikin jinin ba ne, sannan kuma ba a bashi wato tarin dukiya ba, ba shi da yalwa a dukiya, ga kawai dai abin nufi gashi kuma talaka, ya za a ka sa mana talaka ya zama sarki, ta yaya? Kun ga kangarewa, ku da kuka roƙi Allah a kawo muku kawai sarki. Banu Isra'ila akwai taurin kai. Sai shine Allah subhanahu wataala suke cewa walam yuta sa'atan min al-mal. Sai Allah subhanahu wataala ya ce da annabin ka gaya musu, Ashmawil ya gaya musu cewa inna Allah safahu alaikum. Wannan zaɓin ba mahanga, idan Allah zai zaɓi yana ba yana duba kuɗi ba ne ko ɗan wane ba. Allah kawai in ya ga dama ya tashi zaɓinsa, zaɓinsa yake yi, ba wanda la yus'alu amma ya fa'al wa hum yus'alu. Allah ba a tambayansa me yayi, me yake yi, me zai yi, me zai aikata, me ya aikata, dan me ya aikata, wa hum yus'aluna, amma su bayi ana tambayansu. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ka gaya musu inna Allah safahu alaikum, ai Allah ne ya zaɓe shi akan ku, wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi, kuma ya ƙara masa yalwa, wato ya ƙara masa fifiko fil ilmi wal jismi. Wannan akwai wani abun lura a nan. Allah ya zaɓe shi, bayan zaɓin a nuna maka daga cikin manya-manyan abubuwan da aka ƙara masa da sauran ba su da shi, sai aka ce fil ilmi wal jismi, cikin ilimi, sani. Malamai suka ce nan ba dalle lalle sai ilimin addini ba, a komai. Shi yasa Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da ake yi ana duba wanda ya san wannan abin ne. Yau da za a zo wani abu, duk girmanka idan ba fanninka ba ne ka yi haƙuri ka janye. In yaro ne ɗan shekara 10 shine ya san wannan abun, janye ka ce mai yi, ko da an kinkima ma girma, ce ya yi wannan abun, gashi nan an sa. An zo za a duba misali wutan NEPA, baka san komai a kai ba, ba aikin ka ba ne wannan ma, ai ko baka bari dan Allah ba ka bari dan shokin ko. Amma misali wasu abubuwa dai, akwai abubuwa dimin komin kankantan abu, duba wanda ya san wannan abin. Suka ce ko tuyan waina ne, macen da ta iya a bata ta yi. Musulunci na son, Allah na son idan bawa zai yi abu ya yi shi an yi tsinahu. Inna Allah yuhibbu li abdin idza amila amalan an yutqinahu, kamar yadda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Allah yana son mutum yayi abu da ƙwarewa, yayi shi da kyau yanda ake so, da amana. Dan haka Allah ya ce kun ga Annabi Adamu ma ya Allah ya masa shi ma zaɓinsa da aka yi da mene? Da ilimi ne shi ma.
Wa allama Adama al-asma'a, ko mun wuto wajen. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ashe ilimi wani babban abu ne da bai kamata mu yi wasa da shi ba, yan uwa. Dan haka inna Allah qala inna Allah astafahu alaykum wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi. Allah ne ya zaɓe shi akan kuma ya ƙara masa wato yalwa, ya ƙara masa wani fifiko akan wato na ilimi na yaƙi. Malamai suka ce ilimi na yaƙi da sanin dabaran yaƙi akan fil ilmi wal jismi, da jikinsa shi ma sai ya zama mai ƙarfi ne, ƙarfa ne. Ga san Annabi Musa a lokacin da za a ɗauke shi aikin nan, wanda dalilin a bashi mata kenan, sai ka ji tana cewa wannan mata, wannan ya matan nan da ya zo ya shayar masu da wato dabbobi inda suke, da suka zo fasaka lahum fatawalla ila zilli ko wa qala inni rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Faja'at ihdahuma tamshi, faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'i qalat inna abana yad'uka liyajzi'aka ajra ma saqaita lana. A can da ya ƙarshe me take cewa? Ya abi ista'jiru inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Ita take ba baban shawara, ta ga Annabi Musa ya daga wani abu wanda an ce mutum 40 ke dagawa, amma shi ya daga shi shi kadai murfin wannan rijiyar ya shayar musu. Da haka sai ta ce ya babanmu, ka ɗauke shi aiki, wannan mutumin lalle mafifici wanda ya kamata a bamu aiki shine mai ƙarfi ka karfa kuma mai aminci, wato mai gaskiya kenan da riƙon amana. An ce ta gane ƙarfinsa wannan abun, kuma ta gane amanarsa da wato rashin ha'incinsa da wato kyawun ɗabi'unsa. A lokacin da suke tafiya, ya iska sai yake ɗaga, tana jagorantarsa ana tafiya, iska ke ɗaga mata wato kaman abin da ta, kaman zani ka ce, ko wani abin da ta sa a jikinta. Iya nan yana ganin ɗan ƙaurinta haka kawai sai ya ce ta dawo baya, ta dinga jefo masa duwatsu tana gaya masa hanyoyi. Sai ta gane cewa lalle wannan mutumin Allah ne kuma kakkarfa ne. To shi ma nan inna Allah zadahu basatan fil ilmi wal jismi. Sai Allah ya ce wallahu yuti mulkahu man yasha, wallahu yuti mulkahu man yasha. Kuma ka gaya musu Allah shi ke ba da mulkinsa ga wanda ya so. Duk wanda ya gane wannan zai daina wahalar da kansa. In Allah ya baka kawai shi kai ya ba, ba wanda ya sai hana. In bai baka ba kawai ba wani maganin tada rigima ko haɗa kan al'umma. Allah bai baka ba kawai ka hakura. Kuma Allah ya ba mutum kai ma mabi kawai wanda Allah ya ba bi shi kawai ka dogara ga Allah, ka sa ka roki Allah ya sa ya zama maka alkhairi. Kuma Allah bai ba wani wanda kake so ba, kar ka je ka sari dan uwanka, ka zagi dan uwanka, ku raba gari da dan uwanka saboda wane ne ya ci wancan wane bai ci ba. Wallahu yuti mulkahu man yasha, Allah shi ke ba da mulkin sa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim. Kuma hakika Allah mai yalwan wato mai yalwan sani ne, wasi'un ne a cikin arzikinsa. Allah mai yalwan arziki ne, ya san cewa kuma alimun kuma masani ne. Tunda kun ce bai da dukiya bai da kuɗi, to Allah shi ne mai yalwataccen arzikin da bai karewa, wasi'un ne shi, kuma shi zai yalwata shi, shi ya san ta yanda. Ai an san mulki bai yiwa sai da dukiya, to ku bari Allah ya san ta yanda zai yi ya wato ya azurta wannan Taluta din da kuke gani. Ku dai kawai ga abin da aka baku a matsayin sarki, dan haka kawai ku biyayya. Don haka lokaci yayi, mun so mu karasa wannan ayar, ko za mu iya ƙara aya ɗaya? Lokaci yayi ko? To ina ga za mu tsaya a nan insha Allah. In Allah ya nuna mana gobe da rai da lafiya sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Don haka akwai abubuwa da yawa na koya a cikin wannan ayoyin da yawa wanda za mu gane na tawakkali da na miƙa lamari wato a cikin lamuran Ubangiji akan kaddara idan Allah ya kaddara, da kuma girmama ɗan adam, da kuma duba cewa lalle zaɓin Allah ne ya yi abin da ya ga dama, ba wai yadda mutane suke so ba.
Sannan Allah ma'auni a wajen Allah ba shine kuɗi ba kamar yadda ya zama a wajen mu ba. Komai yanzu in baka da kuɗi kai banza ne. Kaga malami aran ma an bai da kuɗi ba ma a ganin shi da muhimmanci. Kaga malami wanda ya ɓata lokacinsa, ya yi karatu, ya yi almajirci, ya yi menene dan Allah dan annabi, amma yanzu baya da mutunci a idan mutane saboda bai da kuɗi. Yana da ilimi, yana da sani, yana da abubuwa, amma bai da kuɗi, don haka shi ba komai ba ne. Wani mai baiti yake cewa ra'aytu nasa kad malu ila man indahu malu faman laysa indahu malu fa anhu nasu kad malu. Ce na ga mutane sun karkata zuwa ga wanda yake da malu, kuɗi. Malu ila man indahu malu. Yace faman laysa indahu malu fa anhu nasu kad malu. Yace wanda ko bai da dukiya mutane sun karkato sun bar wajen shi. Ko me ka faɗa kana da kuɗi shikenan, a haka ne kawai, in baka da shi ko kai shiru ne. Don haka wannan akwai ababen lura dai da yawa sosai wanda ɗan lokaci ya ba mu gobe kafin a ci gaba sai a ɗan ƙara tattatowa a fitar da darussan. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ya karɓi azumin mu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.